Assalamu alaikum warahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So update dangane da posting ɗin da PAWS suka yi, okay, a cikin PAWS community a 19 January. So kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, akwai wasu bayanai wanda kowa ya kamata a ce, okay, ya fahimci wannan bayanan. So kamar yadda kuke gani a wannan thumbnail na hoton. So idan muka yi zooming, za ku ga cewa sun ce PAWS Lab. Sa'annan a nan sun ce activity check, sun ce directives, initiate the final mandatory criteria check. So a nan suka yi signing. So a nan suna nuna mana cewa akwai mandatory task, akwai task wanda ya zama na cewa shine final, shine kuma wajibi, kowa da kowa dole ya yi wannan task ɗin kafin ya zama eligibility. So a nan ƙasa kuma sun sa a WIV, ok, a gefe kuma kaɗan sai suka sa XXV, wanda wannan XXV ɗin a Roman numerals, idan ba ku manta ba, X yana nufin 10, ok, sun sa guda biyu, haka yana nufin 20, sannan ga V wanda yake nufin 5. So wannan abun suna mana ishara cewa za a yi launching, ok, a 25 January, wannan watan da muke ciki, ko kuma yana nuna cewa za su kawo wannan final task, ok, wanda dole kowa ya yi shi kafin ya zama eligible a 25, ok, January. So koma menene, ya zama na cewa ka tsaya kana samun update, kana bibiyan PAWS day in day out, okay, all the time, so that whenever suka kawo wannan mandatory task ɗin, ya zama na cewa ka yi participating, ka yi shi successfully. So wannan kenan. So komai zai iya faruwa. Wannan shine update. Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu amfana a wannan airdrop ɗin. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Idan kai sabon shigowa wannan channel ɗin ne, ka danna mu like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update akan airdrop za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.